A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana masu kallo da sauraron mu, na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aliyu Magaji, wanda ke jagorantar ɓangaren da ke kula da marayu da kuma marasa galihu na Islamic Education Trust. Sannan kuma memba ne a ƙungiyar Salama Cooperative Ventures. A cikin jerin gwanon shirye-shirye da muke kawo muku, a baya mun tattauna game da abubuwan da ya kamata mu riƙa yi da kuma waɗanda ya kamata mu gusar da su a ƙoƙarinmu na samun abun duniya, wato samun dukiya da samun arziki, saboda ya taimaka mana mu samu tsira a gobe kiyama. Idan muka duba, muka yi duba mai tsawo, in ka lura da abubuwan da muke a ciki a irin wannan halin da muke ciki, za ka ga cewa mutane da dama suna cikin mawuyacin hali. Duk inda ka tafi sai ka ji an ce rayuwar nan yanzu tana da tsada. Sai ka ji mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe, waɗansu suna ganin abubuwan yi ɗin ne babu. In ka duba kuma waɗanda suka dogara da hanya ɗaya na samun kuɗi, musamman waɗanda samun kuɗinsu ya ta'allaka ne ga an san albashi, sai ka ji kullum ƙorafinsu bai wuce yau ba a biya mu ba, ko yau an cire mana wani kaso, ko gaskiya wannan albashin da ma na karɓa na rasa me na yi da shi. So sai ka ga idan ba a yi hattara ba, kullum tunanin kenan bai canjawa. So abin duba a nan shine, idan ya zamana hanyanka, samunka hanya guda ne, to nan ne matsalan take. Ƙoƙarin da za ka yi shine ta yaya za ka yawaita hanyoyin da kake samu kuɗin shiga. Idan ka duba gefenka, ba ka rasa wani sana'a ko kuma wani hanya da za ka buɗe ma kanka na samun kuɗi. Akwai hanyoyi da dama. Duk wani sana'a da ka gani, komin ƙanƙantanta, idan har dai kuɗi za ta kawo maka, to kada ka yi ƙyashin shiga. Kada ka ce a'a, ai a nan inda nake wannan sana'an ba zai yi ba. A'a, ka gwada. Kuma za ka gwada, sai ka gwada kaɗan, ta yadda idan ma bai yi ba, kuɗin bai tafi haka nan ba. A'a, ka gwada, ka samu wato wani ilimi na wannan sana'an, ta yadda idan har faɗuwa aka yi, to ka ɗauki wani darasi ta yadda gobe idan an zo yi ko idan wani ya zo yi, za ka ga wannan kuskure da aka samu ko wannan naƙasu da aka samu a baya ya zama hanya na ɗorawa ko na dogaro a kai, ta yadda ba za a sake samun irin wancan matsalan ba. Za ka ga ko a wurin ijtihadi na malamai, idan aka samu wani matsala, waɗanda suka je suka yi wannan ijtihadin sosai, suka yi ƙoƙari, suka yi tunani, suka haɗa wancan da wannan na a samu maslaha, a samu mafita, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su sun fi waɗannan malaman da suka ƙi gwada yin komai. Ta yadda waɗancan da suka yi ƙoƙari su gano hanyar da mutane za su samu sauƙi, za su samu maslaha, wato ƙoƙarin nan da suka yi, ko da a ƙarshen bincikensu, ko da a ƙarshe fatawan da suka zo da shi bai yi aiki ba, wannan ƙoƙarin da suka yi ba su zauna wuri guda ba, zai ba su dama su samu lada na wannan jajircewa da ƙoƙari da suka yi. Wanda kuma idan a ce sun yi wannan jajircewan suka samu nasara, aka samu maslaha, to kaga sun samu lada biyu. Ga ladan ƙoƙari, wato ba su zauna haka nan ba, sun yi ƙoƙari, sannan ga ladan sun samu mutane maslaha. Kamar yadda muka faɗi a baya, manzala yana gaya mana khairun nas man yanfa'un nas. Duk yanda kake, duk inda kake, ka yi ƙoƙari zamanka ya taimaka ma mutane. Idan kuka lura, dukkaninmu muna da lokaci da muke gudanar da rayuwanmu. Wani an yi shi shekaru 40 ne da suka wuce, ya gudanar da rayuwansa ya tafi. Wani yanzu ne yake da wannan dama na gudanar da rayuwansa. Idan ka lura, babu wanda yake da chance, kamar abin da ake kira dama guda biyu.
Ba wanda aka ba dama ya zo ya yi rayuwa ya mutu ya sake dawowa. A'a, lokaci guda ne wannan lokacin da Allah ya yi ka. Idan Allah ya yi ka a lokacin da aka samu matsaloli ne ko ake cikin waɗansu matsaloli, kuma Allah ya nuna maka wasu hanyoyi ko ya baka wani basira ko ya baka wani ilimi na yadda za ka taimaka ma mutane, kada ka yi shiru, kada ka zauna. Ka yi ƙoƙari wannan dama da Allah ya baka ya yi ka a wannan lokacin, dama ne na ka yi ƙoƙari iya naka ƙoƙarin, kada ka zauna. Ta yadda nan gaba za ka yi alfahari da wannan lokacin da ka yi amfani da shi, da wannan daman da Allah ya baka, sai zama maka hanyar tsira a nan duniya da kuma lahira. ‘Yan uwana maza da mata musulmai, kada mu zauna mu ce ai ban iya ba ko babu wani hanya. Duk wani sana'an da za ka duba, gefen damanka ne, gefen hagu ne, gaba ne, baya ne, komin ƙanƙanta za ka samu cewa wani ya yi arziki da wannan sana'an. So Hausawa sukan ce sana'a ba a raina shi, wato ba a raina sana'a komin ƙanƙanta. In dai za ka haɗa ɗaya, biyu, uku, to sai ka ji mamaki wani yana da babban sana'a, saboda hanya guda ne yake samun kuɗin shiga. In ba a yi hattara ba, da zaran wannan hanyar ta samu matsala, sai ka ga wannan hanyar samun ya samu matsala. Amma idan kana da hanya biyu ko uku ko huɗu, komin yawa, za ka ga cewa idan wani ya samu matsala, wani fa in Allah da ba zai samu matsala ba. Sai ka ga guda ɗayan da ya samu matsala, sai ka yi amfani da waɗannan da ba samu matsala ba, ka yi ƙoƙari ka warware wannan da ya samu wannan matsalan. Kuma kada mu ce ai nan inda muke babu hanyoyin yin sana'a, sai mun tafi wani wuri, sai mun tafi can. Wani lokaci don baka da daman tafiya can ɗin, sai ya zama maka dalilin ƙin yin wani abu. So in ka duba da kyau, sai ka ga ba lallai sai ka tafi can ba. Menene ake yi a can ɗin da ya burge ka da za ka iya arowa ka zo da shi nan? Sai ka yi haka nan. Mutane da dama a haka ake ci gaba, a haka ƙasashe da dama, a haka ƙasashe da dama na duniya suka ci gaba. Sun je sun ga wani abu a wani wuri, sun aro sun zo da shi nan. Sai ka ga ko a nan in ka duba a nan Najeriya, akwai wani ɓangare da za ka ga wani abun noma ya fi yi a wani ɓangare, ko a bai yi ma a wancan ɓangaren sai a wannan ɓangaren. To idan har ana amfani da kimiyya da fasaha, sai ka ga abin da ake tunanin bai yi a can, a kwana a tashi sai ka ga an sarrafa shi, sai ka ga an canza mashi wani yanayi, ko sai ka ga da bincike da hasashe abin da ake tunanin ba zai yi a nan ba, sai ka ga ya fara yi. Kuma sai da gwaji. Magani ma akan ce sai da gwaji. Idan aka gwada abu kaga ya yi, to a lokacin nan sai ka bunƙasa. Kada ka shiga da ƙarfi lokaci guda. Wani lokaci shiga da ƙarfin nan ne, kila an sa kuɗi da yawa, an yi amfani da dukiya. To idan aka faɗi a wannan jarabawan, sai ka ga mutum ya ji tsoro, sai ka ga gwiwa ya karye, sai ka ga duk wani kuzari da ƙarfi da mutum ya so ya amfani da shi, sai ka ga ya rushe. Akwai wani da aka ba da tarihin shi a zamanin baya a ƙasashen Larabawa, ana kiransa Ali Hafiz. Wato labarin shi ya shahara a cikin littattafan tarihi. Mutum ne da aka yi a zamaninsa, yana da dukiya, yana da gonakai, yana da dabbobi da dama, sun yalwanta, suna da yawa sosai, yana da arziki sosai. Ya zamana wata rana yana cikin gonansa, sai wani makiyayi ya zo wucewa, wato ya fito daga wani sashe na wannan ƙasan. Sai suka haɗu, ga yadda ka san al'ada na mutum ɗan adam, ya ga ɗan uwansa ɗan adam, sai ya zauna, sai ya tsaya suna gaisawa, sai suka shiga cikin fira suna tattaunawa. To sun fara tattaunawa, tattaunawansu ba ta yi nisa ba, sai shi wannan makiyayin sai ya nuna ma shi wannan bawan Allah da muke ba da tarihinsa, wato Ali Hafiz, sai nuna masa wani abu ɗan ƙarami, yana ƙyalli, yana da sha'awa, gashi ɗan ƙarami. Sai shi wannan bawan Allah Ali Hafiz sai ya ji mamakin irin wannan abu mai daraja.
Sai ji mamaki, ya irin wannan abin ana samun shi a wannan duniyan tamu? Sai ya ba shi sha'awa. To da ya kalla cikin firansu, sai shi wannan makiyayi yake gaya ma Ali Hafiz, ai wannan abin da kake gani ba sha'awa kawai yake da shi ba, yana da daraja na kuɗi, wato yana da daraja a mahanga ta cinikayya na yau da kullum. Sai Ali Hafiz ya ji mamaki, sai ya ce, to ya ko zan yi in samu wannan abin? So insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba daga wannan tarihi da muka ɗauko na shi wannan bawan Allah da aka yi a baya, wato Ali Hafiz. So insha Allah in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.